من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna yinin Lahadi, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 9 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka don raya wannan wata mai albarka da karatun Alkur'ani da kuma neman kusanci zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alkur'ani. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Dukhan, kuma jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 16. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 17. Kuma a baya mun ji yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fama da kafiran Maka wajen ƙoƙarin bayyana musu cewa wannan littafi na Alƙur'ani da ya zo da shi gaskiya ne kuma daga Allah ne. Har abin da ya faru ya zo ya faru, aka zo aka yi yaƙi na Badar, wanda nan aka kashe da yawa daga cikin kafirai ɗin nan. To yanzu inda za mu tashi karatu, Allah subhanahu wata'ala zai ba da misali na wasu daga cikin al'ummai wanda suka gabata don ya lallashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna mashi cewa ba shi kaɗai ba ne ba annabin da Allah ya aiko mutane suka ƙaryata. Kafin shi an ƙaryata wasu annabawa ɗin, da haka wannan kada ya dame shi, haka hanyar take. To sai Allah ta'ala ya fara buga misali da Annabi Musa da mutanensa. Allah ya ce wala qad fatanna qablahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Allah ta'ala ya ce wala qad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Allah ya ce lalle haƙiƙa mun jarabci waɗanda suka zo kafin su, ma'ana waɗanda suka zo kafin mutanen manzan Allah, su ne qauma fir'auna, mutanen Fir'auna, tare da shi Fir'auna din. Allah ya ce mun masu jarabawa, mun jarabce su. Waja'ahum rasulun karim, kuma manzo ya je musu, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda wannan manzon babba ne, karim, babba ne a wajen Allah mai girma da ɗaukaka, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan ayar tana nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala daga cikin manzannin da ya aiko akwai Annabi Musa. Kuma Annabi Musa ɗin nan an tura shi zuwa ga Fir'auna da mutanensa a ƙasar Misira. A lokacin a ƙasar Misira jama'u guda biyu ne a ciki. Akwai Bani Isra'il ko Banu Isra'il, su ne Yahudawa, su ne 'yan ƙabilar Annabi Musa da Annabi Haruna da mutanensu. Su baƙi ne asalinsu a Misira, ba 'yan gari ba ne ba. Tarihin zuwansu Misira shi ne tarihin zuwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam zuwa ƙasar Misira. Shi ya fara zuwa, bauta ta kawo shi, ya zama babba a garin, har ya zama shugaba. To sai ya ba da umarni a ɗauko danginsa, Sai aka ɗauko danginsa daga garinsu, sai aka dawo da sunan Misira. To wannan shine asalin zuwan Banu Isra'ila ƙasar Misira. Shi kuma Fir'auna, su ne 'yan gari, ana ce musu Ƙibɗawa. Ƙibɗawa shi ne sunan ƙabilarsu. Su ne 'yan asalin garin Misira, su ne suka kafa garin Misira, kuma suke shugabanta a suke shugabanci a garin Misira. To kaga sun taso a gari ɗaya. To sai wani dalili ya sa shi Fir'auna ya bautar da su Banu Isra'il, suka koma kamar matsayin bayi a garin, ba su da wata daraja, ba su da wata ƙiba. Har ba abin ya kai ga Fir'aunan yana sa ana yanka 'ya'yansu maza in sun haifa. Kaga wannan zalunci ne wanda a duniya ba taɓa yin irinsa ba sai Fir'auna. Da an haifi jariri, inda ɗan Banu Isra'ila ne, Fir'auna zai ce a yanka shi, sai a kama jaririn nan a yanka. Kuma haka aka haifi Annabi Musa, amma Allah ya ba shi kariya har ya girma. To bayan ya girma ne sai kuma Allah ya naɗa shi annabi, kuma sai aka ce tayyafa biya ma Fir'aunan nan da mutanensa ƙibɗa ɗin nan wa'azi, ya kira su zuwa ga addinin Musulunci. To shine Allah ta'ala yake ba mu labarin cewa ya jarabci Fir'auna da mutanensa kafin mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ya tura musu da Annabi Musa a matsayin manzo. Kaga a nan kamar Allah yana faɗa wa manzan Allah ne cewa ba shine manzan farko da ya fara jema wata jama'a ba. A kamunsa Annabi Musa ya jema Fir'auna da mutanensa. Mun fahimta? To da Annabi Musa ya je, ya ta kaya? Ya je da umarni daga wajen Allah. Al'umarnin shine an addu
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Allah ta'ala ya ce an addu ilayya ibadillah inni lakum rasulun amin. Da Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, ɗaya daga cikin saƙonnin da Allah ta'ala ya bashi shine an addu ilayya, ka maido mani da ibadallahi, bayin Allah wanda ka kama ka tsare, su ne 'yan Banu Isra'il ɗin nan. Domin ya kama waɗansu musamman yana ta yi musu azaba, an tsare su, ana ta bautar da su. To sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa, idan ka je ka ce ya sake su. Da haka da Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, sai ya ce Allah ya umarce ni ka maido mani da bayin Allah nan wanda ka kama kana azabtarwa. Inni lakum rasulun, lalle ni manzo ne daga wajen Allah, dan aike ne, aminin kuma amintacce. Da haka ba ƙarya, ba ƙari, ba ragi, ni amintacce ne. Abinda na faɗa shine abinda Allah ya aiko da shi. Allah ya ce ka sake su, ka bar su su ma su wala, domin su ma mutane ne. Mun fahimta? Sai ya ce bi
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Bayan nan ya ce masa wa Allah ta'alu alallahi inni atikum bi sultanin mubin. Wa Allah ta'alu alallahi, kuma Allah ya umarce ni in gaya maka kada ka yadda ka yi girman kai ga Allah ta'ala. Kar ka yi girman kai, ka ƙi yadda da wannan maganar da na zo maka, ka ƙi sakin bayan Allah da Allah ya ce ka saka. Kar ka yi ma Allah girman kai. Inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni da na zo na ce Allah ya aiko ni a matsayin manzo, atikum, na zo muku, bi sultanin mubinin, da hujjoji a bayyane. Ina da hujjoji na wanda suke bayyanannu, wanda suke nuna cewa Allah mai girma da ɗaukaka shi ya aiko ni, kuma ya ce ka saki waɗannan bayan Allah, kuma kar ka sake kai masa girman kai ka ƙi sakin su. Wannan sai yake nuna mana cewa Fir'auna mutum ne mai girman kai, mutum ne mai takama da jin kai, mutum ne wanda yana ji da mulkin da Allah ta'ala ya bashi. Baƙin mulki yake, irin mulkin kama karya ɗin nan. Domin duk shugaban da zai ce a yanka wannan, a wannan ba ƙaramin azzali ba ne ba a shugabanci.
'Ya'yan da Fir'auna ya sa aka yanka, 'ya'yan Banu Isra'il, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Amma kaga saboda ƙarfin mulkinsa ba wanda ya iya masa magana. Sai ma Annabi Musa ne shi ma da ƙarfin ikon Allah ya zo yana ƙalubalantar Fir'auna, da ya zo yana ƙalubalantar shi. Da haka ya ce karkai ma Allah girman kai, ka saki bayan Allah nan wanda Allah ta'ala ya ce a saka, kuma lalle ni na zo maka da hujjoji, mabayyanan hujjoji wanda suke nuni cewa Allah mai girma da ɗaukaka shine wanda ya aiko ni. Na'am.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجعون.
Bayan nan ya ce musu inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. A nan Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda al'imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin tafsirinsa, wannan maganar da Annabi Musa ya je wannan bayanan ga Fir'auna cewa Allah ya aiko ni, an ce ka saki waɗannan bayan Allah, kar ka yi girman kai. To sai Fir'auna ya ba da umarnin a jefa Annabi Musa da duwatsu. To shine sai Annabi Musa ya ce wa inni ustu bi rabbi, ni ina neman tsari da ubangijina, wa rabbikum, kuma shine Ubangijinku kuma, an tarjumun, daga ku jefe ni, ina neman tsari, ina neman kariya, Allah ya tsare ni daga jifar ku. Mun fahimta? Ya roki Allah ta'ala ya kare shi daga jifar da Fir'auna ya ba da umarni a yi masa. Bayan nan sai ya ce mi?
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Sannan ya ce fa'in lam tu'minu li fa'tazilun. Ya ce wa in lam tu'minu li, in dai ba ku yi imani da ni ba, in dai ba ku gaskata abin da na faɗa muku ba, fa'tazilun, to ku yi haƙuri ku ƙyale ni mana. Me ya kawo na jifa? Cewa ne ku yi imani. To idan ba za ku yi imanin ba, ba shi ke ba sai ku ce ba ku yi, amma ni a ƙyale ni. To kuma sai a ce a zaluntan. Kaga wannan ya nuna maka cewa annabawa idan suka je da'awarsu wajen mutanen da aka tura su, to duk ta hanyar neman zaman lafiya ta nan suke, ba sa neman tashin hankali. Ya ce musu to yan ba imani ba a ƙyale ni, to shi kenan a bar ni in tafi, amma ba sai an azabtar da ni ba ko an cutar da ni ba. Mun fahimta? To a taƙaice dai Fir'auna ya girman kai, ya ƙi yin imani. To sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, ya roƙi Allah ta'ala cewa wannan mutum Fir'auna ba zai imani ba, kuma idan aka bar shi zai ci gaba da halakar da mutane ne. Da aka yi roƙi Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna. Shi Annabi Musa shi ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Annabi Haruna ɗan uwansa shi kuma yana cewa amin. Allah kawai karɓi wannan addu'a. Da haka anan Allah yake ba mu labarin wannan addu'ar. Allah ya ce fada rabbahu.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Fada rabbahu anna ha'ula'i qaumun mujrimun. Allah ya ce fada rabbahu, sai Annabi Musa ya yi addu'a ga ubangijinsa. Anna ha'ula'i, addu'ar yake cewa ya Allah, waɗannan mutanen Fir'auna da mutanensa, qaumun mujrimun, mutane ne mujrimai, ai mushrikuna, mutane ne masu shirka, masu bautar wani Allah. Don haka Allah ka ɗauki mataki a kansu irin wanda ya dace da su. To kaga wannan shine addu'ar da shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi. Da dai anan Allah ta'ala ya ba mu addu'ar a dunkule, amma a wani wuri a Alƙur'ani Allah ta'ala ya warware addu'ar yadda Annabi Musa ya addu'ar. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilika. Ka gane ce ya Ubangiji Allah, Ka ba Fir'auna da mutanensa kawar duniya, ka ba su dukiya a rayuwar duniya, amma maimakon su yi amfani da wannan dukiya wajen taimakon addini, sun zo suna amfani da dukiyarsu wajen fada da addininka. Rabbana li yudillu an sabilika, dan su karkatar da mutane daga barin tafarkinka. Rabbana mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Ce to ya Allah, ina roƙonka ka shafe dukiyarsu, ka kama su kamu mai tsanani. Ya Allah, kar ka bari su yi imani har sai sun ga azabar ka mai raɗaɗi. To an ce wannan addu'ar ita Annabi Musa ya sai Annabi Haruna yana cewa amin. Suna gamawa, qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima wala tattabi'a sabilal ladina la ya'lamuna. Suna gamawa Allah ce an karɓa, ku tai kawai ku saurari sakamako. Mun fahimta? Waɗansu malaman tafsiri suna cewa daga wannan addu'ar zuwa lokacin da sakamako zo sai da aka yi shekara 40. Fir'auna yana taban kaurar shi, yana ta ta'addancin shi da zaluncinsa. To amma da lokacin ya zo, shikenan cikin dare sai Allah ya umarci Annabi Musa ya tattara mutanensa kawai su hanya su bar gari. Mun fahimta? A wata ruwaya, a waɗansu bayanan Alƙur'ani ya nuna cewa an sanar da su tun kafin daren cewa za a tafi rana kaza. To wannan ne ma ya sanya waɗansu daga cikin Banu Isra'il, musamman mata, suka tafi wurin ƙibɗawa suka amso aran abin wuya da sauransu, ganima ko tunda sun zalunce su, suka ɓoye ranar tafiya kawai suka ware. To shine Allah ta'ala ya ce fa asri bi ibadika laylan.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un. Ya kai Annabi Musa, fa asri, kayi tafiyar dare, ma'ana ka fita tsakar dare, bi ibadi, da bayina, ai Bani Isra'il, su ne Banu Isra'il. Idan dare yayi duka tattara su, da maza da mata da yara da manya da tsofaffi, cikin dare ku kama hanya ku tafi. Amma tun a lokacin sai Allah ya ce mashi innakum muttaba'una, amma fa lalle za a biyo ku, Fir'auna zai biyo ku. Mun fahimta? Amma lalle Fir'auna zai biyo ku. To haka din kuma aka yi. Annabi Musa ya tattara mutanensa cikin dare sai suka kama hanya suka tafi. A Misira a lokacin akwai wannan teku, wannan gulbi ko ƙorama wadda ake ce ma kogin Nilu. To sai an bi ta samansa ake ƙetarewa. Akwai kuma hanyar da ba ta nan ba, in kana son ka fita da garin za ka iya bi ta inda ba wannan abin ga. To kaga kai da za aka ce ka bi ka gudu, ta yana ya kamata a ce ka hita? Ba ta hanya inda ba tekun ba. To kuma Allah da ikon sai ce su bi hanyar tekun, kuma an ce za a biyo su, kuma an ce su bi nan. Idan ba ƙarfin imani ba, wa zai bi nan dan Allah? Ai sai su ce kai, yo bi aka yi, an ce za a biyo mu, kuma an ce ba bi hanyar da ya za mu ƙetare wannan teku. Amma saboda ƙarfin imani, Annabi Musa ya haɗa mutanen kawai suka yi hanyar teku. Shi ya sanya a wani wuri Alƙur'ani ya ce lokacin da suke cikin tafiya sai Fir'auna ya samu rahoton cewa Annabi Musa ya tattara mutanensa za su bagari. Nan da nan cikin dare ya haɗa sojoji da rundunar yaƙi, shi ma ya shirya ya biyo, aka biyo Annabi Musa da mutanensa. Sa Annabi Musa suna tafiya, mutanen suka fara magana suka ce kai, ya za a yi ka ce, ya za a yi ka biyo da mu ta nan, kuma ka ce za a biyo mu, to gashi nan an biyo mu, ya za a yanzu a tsallaka, kana so a halakar da mu ne? Ya ce ku yi haƙuri, Allah yana tare da mu. Kalla inna ma'iya rabbi, Ubangijinmu yana tare da mu, a dai ci gaba da tafiya. To shine aka ci gaba da tafiya, suna zuwa bakin tekun nan sai Allah ya ce ba da Musa ya ɗaga sandarsa ya bugi wannan tekun. Yana ɗaga sandarsa yana bugawa a jikin wannan tekun, sai kawai ga hanya.
Kamar ka ce dama wurin ba teku ba ne ba. Lafiyayyar hanya wadda za ka iya bi ka wuce ka taka. To kuma aka sa Annabi Musa shi da mutanensa suka bi saman wannan hanyar, da shi da mutanensa suka tsallaka. To lokacin da suka je ƙarshe sun ƙetare, shi kuma a lokacin nan Fir'auna ya zo bakin gulbi, yana zuwa sai ya ga hanya sai ya bi. Kaga Fir'auna ya yi wauta ana kai da ka zo baka san wurin nan akwai hanya ba, sai ya ga hanya. A ya kamata ka tsaya kai tunani ka ce to ya aka yi, ko ba haka ba? To yana zuwa kawai tunda da ya ga su ba sun bi, shi ma kawai sai ya hau. Lokacin da Annabi Musa suka ƙetare, na ƙarshen su ya fita daga cikin wannan tekun, a daidai lokacin shi kuma Fir'auna ya zo tsakiyar gulbi. To sai Annabi Musa ya juyo yana ƙoƙarin ya bigi tekun nan da sandan shi don ruwa ya haɗe. Kun fahimta? Ko kuma ya addu'a ya roƙi Allah cewa to su dai sun tsallake, ga Fir'auna nan ya shigo, a maido ruwan nan. To sai Allah ya ce mashi waturikil bahara.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Allah ya ce waturikil bahara rahawa, ya kai Musa ka bar tekun nan yadda yake, ba ruwanka, ka bar shi yadda yake. Innahum jundun mughraqun. Su Fir'auna da rundunarsa runduna ce wadda yanzu nan ruwa zai haɗe ta, ba ruwanka, kai dai ka tsallake ko ku ci gaba da tafiya, yanzu nan ruwa zai cinye su. Suna tsallakewa ɗin nan kawai sai kawai shi kenan sai teku ya haɗe, sai ruwa ya game hanyar nan taɓaci, ruwa ya dawo. Da Fir'auna da mutanensa gaba ɗaya wanda suka hau suka bi, Allah ta'ala ya halakar da sunan take, suka halaka. Su kuma can Banu Isra'ila sun ƙetare saboda tsoron da suke ma Fir'auna, suna ji kamar ma Fir'auna bai mutu ba, kamar mutunan nan ba yana yin wani saddabar ya hito. Sai Allah ya fito da gawar shi, suka zo suka ganta, wanda zai taba ya taba, aka tabbatar Fir'auna ya mutu. Kun fahimta? Fir'auna ya mutu, shi kenan sai hankalinsu ya kwanta, sun san yanzu abokin gabansu na ɗaya babu shi a duniya, kwance hankali ta zo yanzu. Kun fahimta? To bayan nan Allah ta'ala ya ce mai kamtaraku.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم.
Wa na'amatin.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Allah ta'ala ya ce kam taraku min jannatin wa uyun. Nawa ne suka baro min jannatin na lambuna, wa uyunin da idaniyar ruwa. Ai taraku kathiran min zalika, sun baro su da yawa, domin a lokacin Misira babban gari ne. Da haka duk sun baro lambunansu, sun baro idaniyar ruwansu wanda suke ɗiba suna amfani, wa zuru'in, sun baro gonakansu. Allah ya ce wa makamin karim, sun baro wuraren zamansu karimin, masu girma masu kyawu. Fir'auna ya baro katon gidan shi wanda ruwa ke bi ta gefe. Haka sojojinsu kowa ya tsallake, ya baro gidansa, ya baro dukiyarsa, ya baro komai. Shikenan an halakar da su. Yanzu ba mulkin, ba kuɗin, ba kaza, duk sun yi asara. Allah ya ce wa na'amatin kanu fiha fakihin, da kuma ni'imomi dai irin na jin daɗin rayuwa, kanu fiha fakihin, wanda suke zaune a cikinsu. Allah ce shikenan sun yi asararsu, sun basu, sun tafi, an halakar da su. Waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya lissafa, gonaki da kaza da kaza da kaza wanda suka bari na ƙaton garinsu, Allah ya ce kazalika aurasnaha.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Allah ya ce kazalika wa aurasnaha qauman akharina. Wannan birane nasu da garuruwa da manyan gidaje da manyan kaza kaza ɗinsu, Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, aurasnaha, muka gadar da su gado, qauman akharina, zuwa ga wata jama'a ta daban ba su ba. Mun fahimta? Garin su an halakar da su, To sai waɗansu wanda ba su ba suka zo suka maye musu a wannan garin. Kaga sun ci gadon garin kenan. Suka gaji manyan gidajen, suka gaji manyan gonakan, suka gaji abubuwan ƙoraminsu da sauransu, duk suka gada. To a nan Allah ta'ala cewa ya ƙauman akharina, wata jama'a ta daban. To wace jama'a ce ta daban? Ai gaira jinsihim, wanda ba 'yan jinsinsu ba. Su ƙibɗawa ne, sai aka ba wata jama'a wadda ba 'yan jinsinsu ba. Ƙila hum banu Isra'il, waɗansu malamai suka ce banu Isra'ila ne, banu Isra'ila ne, Annabi Musa da mutanensa ɗin nan. Raja'u ila Misra ba da qatl Fir'auna, bayan an kashe Fir'auna ɗin nan, kaga da sun fita ne da niyyar barin garin. Da suka ji labarin ai da an halakar da su, sai suka dawo cikin garin, sai suka gaji garin. Mun fahimta? Wakila, waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce a'a, ba su ba ne ba, gairihim, ba su ba ne ba. Ala anna bani Isra'ila safaru ila Sham ba'da zalika, domin ai an nuna cewa bayan sun fita ɗin nan, su banu Isra'ila sun tafi zuwa ƙasar Sham ne, wanda a can haɗi ma ta same su, har shi Annabi Musa da Annabi Haruna suka mutu a cikin wannan tafiyar. Mun fahimta? Waɗansu malamai suka ce don haka ba su ba ne ba, waɗansu su ne aka gadar magarin Misira da abubuwan da ke ciki. To amma idan mun kalli Alƙur'ani a waɗansu wuraren, a wannan ƙisar Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa su waɗannan mutane na bani Isra'ila su ne a gadar ma wurin. Kuma wani wuri yana cewa kazalika wa auratna ha bani Isra'ila. A nan ne ya ce ƙaumin akharina. A wani wuri ya ce wa auratna alƙauman ladina kanu yustad'afuna mashriq al-ardi wa maghribaha allati barakna fiha. So zance mafi inganci wajen malaman tafsiri, su ne su banu Isra'ilan su ne suka dawo, sai suka mallaki garin Misira, sai suka ci gaba da zama a cikin wannan gari na Misira. To haka garin ya ci gaba da tafiya har kawa inda ake ɗin nan a yanzu. To bayan nan sai Allah ya ce mi?
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Allah ta'ala ya ce fama bakad alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzari. Da aka halakar da Fir'auna da mutanensa, Allah ya ce fama bakad alaihimus sama, a sammai sama ba wadda ta yi kuka don an halakar da Fir'auna, wal ardu haka ma ƙasa. Mun fahimta? Wannan suka ce mujazi ne, yana nuna cewa dai ba wani ɗan adam a bayan ƙasa ko wani makhluk wanda ya ji damuwa dan an halakar da Fir'auna da mutanensa, saboda mi? Dama zalunci ne suke yi. Wa ma kanu munzarina, haka nan kuma Allah bai saurara musu ba zuwa wani lokaci har a ba su dama su yi tuba. Iya lokacin da aka ba su dama ba su tuba, kawai sai Allah ya halakar da su, ba a ƙara musu wani lokaci ba a ga ko sun tuba ko ba za su tuba ba. To kaji abin da ya faru da su banu Isra'ila, da su Kibdawa, Fir'auna da mutanensa. To a gefe guda kuma su banu Isra'ila.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wala qada najjayna bani Isra'ila min al'azabil muhin. Allah ce lalle haƙiƙa najjayna bani Isra'il, mun tseratar da bani Isra'ila min al'azabi, daga wata irin azaba al-muhin, ta wulaƙanci wadda Fir'auna ke musu. Qatl abna'i wasdikdamin nisa, shine kashe 'ya'yansu maza da yake yi da kuma bautar da 'ya'yansu mata. Su maza a yanka, mata kuma sun zama bayi, su ne masu yi musu aikace-aikace a gidaje, a gonakai da sauran wurare. To Allah suna cikin wannan azabar, Allah ce lalle haƙiƙa mun kuɓutar da bani Isra'ila daga cikin wannan azaba ta wulaƙanci na musu a Misira. Allah ce min Fir'aun.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Allah ce min Fir'auna innahu kana aliyan minal musrifina. Wa yake musu wannan azabar? Daga Fir'auna. Allah ce innahu, lalle shi Fir'auna, Kana aliyan minal musrifina, ya kasance aliyan mai tsananin girman kai, minal musrifina, a cikin masu ɓanna, a cikin kafirai, a cikin kafiran ma to shi mai girman kai ne babba. Duk wanda Allah zai ce mai tsananin girman kai ne, to ya girman kan nan nashi yake. Da haka Fir'auna ya kasance mutajabbiran mutakabbiran minal kafirina. Akwai girman kai, yana da girman kai irin na masu mulki da kama karya da ta'addanci irin na shugabanni azzalimi. Haka Fir'auna yake. Shi ya sanya da yawa a duniyan nan ba a yi shugaba azzalimi irin Fir'auna ba. Duk yadda shugaba ya zo da zalunci yanzu, sai dai kaga ana kwatanta zaluncinsa da nawa? Da na Fir'auna. Za a ce duk zaluncin ka dai ba ka kaiwa Fir'auna. To haka Fir'auna ya wannan girman kai, ya zalunci a bayan ƙasa. Yana girman kan Fir'auna bai wai tsaya kawai ga azabtar da Bani Isra'ila, Allah ma ta Allah ta kansa, Allah ma girman kai yake masa. Domin wanda zai fito ce shi Allah ne, har ma waɗansu suna cewa a tarihin duniya ba taɓa yin wani kafiri ba wanda ya fito ya da'awar shi Allah ne sai Fir'auna. Fahashara fanada faƙala ana rabbukumul a'la. Sai da ya sa aka tattara mai mutane, sannan ya hau drum ya yi shela ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma. Yana nufin shi ne Allah. To kaka ga duk kafircin su Abu Jahal, ai duk ba su ce haka ba, ba su ce su alloli ba ne ba, amma Fir'auna ya ce shi Allah ne. To da haka Fir'auna yana da tsananin girman kai, mutum ne wanda yake mai girman kai. Allah shirya da mu, Allah ya tsare mu. Na'am.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
To kaga Allah ya ce wala qad iktarnahum ala ilmin alal alamina. Kuma lalle haƙiƙa mun zaɓe su, su Banu Isra'ila din, ala ilmin, da iliminmu, da saninmu, in ji Allah, da saninmu muna sane muka zaɓe su, muka ɗaukaka su, muka fifita su alal alamina, akan sauran mutane, akan sauran mutane a duniya. Kamun ka samu ƙabilar da Allah ya magata irin ƙabilar Banu Isra'il da wahala. Mafi annabawan da Allah ya turo a cikinsu ne. Annabi Musa cikinsu ne, Annabi Yaqub cikinsu ne, Annabi Yusuf cikinsu ne, Annabi Ishaq cikinsu ne, Annabi Dawud cikinsu ne, Annabi Suleiman cikinsu ne. Duk annabawan nan a cikinsu ne. Wannan ba ɗaukakawa ba ce ba? A cikin Hausawa akwai annabi ko ɗaya ba a samu ba? Su suna da wajen guda nawa? A Larabawa su ɗaukakawa da Allah ya ma Larabawa da ya sanya annabin ƙarshe a cikinsu, wannan duk sai ya shafe abin gadin na can baya. To kaga Allah ya ɗaga Bani Isra'il, ya ba su mulki da annabtaka. Annabi Dawud, duk annabawan da aka turo baya talakawa ne, amma a cikin Banu Isra'il ne Allah ya haɗa annabtaka da mulki. Allah ya ba Annabi Dawud mulki kuma ya ba shi annabtaka. Shine shugaban mutanen kuma shine wa? Shine annabinsu. Annabi Suleiman ya zo ya gaji wannan mulkin, ya yi mulkin da duk duniya ba a yi mulki irin nasa ba, domin duk duniya ba wani mai mulki da ya mulkin aljannu sai Annabi Suleiman. Mutane talakawan shi ne, aljannu ma nashi ne. Yana jin tsuntsaye, yana jin dabbobi, yana jin hatta turuwa in ta yi magana Annabi Suleiman zai ci. So kaga mulki ne wanda ba a taɓa ba wani irinsa ba, amma a cikin Banu Isra'il ne. Allah ya zo ya ɗaga su, ya ba su ilimi. Mutane ne masu ilimi, mutane ne masana. Shi ya sanya a cikin Fatiha Ubangiji ta'ala ya siffanta su da ni, ya siffanta su da waɗanda aka yi fushi da su.
Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Al maghdubi alaihim su ne Banu Isra'il. Me yasa Allah ya fushi da su? Saboda Allah ya ba su ilimi amma sun ƙi yin aiki da shi. Ad-dallina kuma batattu su ne Nasara, su ba ilimi sai kuma son bauta. To wanda bai da ilimi kuma ya ce yana son ya bauta, ya kaga hauka zai sai ya ɓace. To sai suka zama batattu. To amma Allah subhanahu wata'ala ya ta yi ma Banu Isra'ila hannunka mai sanda su tuna fa da wannan ni'ima da Allah ya musu a bayan ƙasa, su yi abin da ya kamata, amma duk ba su ji ba. A can cikin Suratul Baqara Allah ya musu magana, ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, sai ya ce wa anni faddaltukum alal alamina, wa anni faddaltukum alal alamina, kuma ni na fifita ku akan sauran mutane gabaki ɗaya. A wani wuri Allah ya ce wala qad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa wa razaqnahum min at-tayyibati, sai ya ce wa faddalnahum alal alamina. Mun daga su, mun fifita su akan sauran halittu. To me wannan yake nufi? Ya ce alal alamina, nan ma ya ce alal alamina. To sai malamai suka ce wannan ɗaukakawar da Allah ya ma Bani Isra'ila a zamaninsu ne, a zamaninsu ne. Amma da zamaninsu ya wuce, zamanin manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo, to al'ummarsa ta wuce Banu Isra'il. A duniya kakaf ba a taɓa yin wata al'umma ba wadda ta kai al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kaga har Banu Isra'ila mun fi su. To yanzu wannan fifitawar da Allah ya ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a ce al'ummar nan ta kafirce ma Annabi Muhammadin kuma? Bai kamata ba. Kamata a ce ta miƙa wuya, ta yi imani. To amma kafiran zamaninsa sai suka ƙi yin imani. Har yanzu ɗin nan ma da yawa ba su imani ba. Don yanzu cikin mutanen da ke rayuwa a bayan ƙasa, su a suka fi yawa? Kafirai sun fi yawa wanda ba su yi imanin ba, kuma da cikin wannan al'umma ne. Allah ya shirya da mu. So wannan fifiko na Banu Isra'il, to wannan ya kasance a zamaninsu ne. Bayan wannan aya da muka ambata, akwai hadisai da dama wanda suka zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewa wannan al'umma ita ce mafificiyar al'umma. Akwai wani hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad nashi, hadisin Abdullahi dan Abbas, fi qaulihi azza wa jalla kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, qala humul ladzina hajaru ma'a Muhammadin ila al-Madina. Abdullahi dan Abbas da Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne mafificiyar al'umma wadda muka fitar a bayan ƙasa. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce wannan al'ummar da Allah yake nufi a wannan ayar ita ce al'ummar da ta yi hijira tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Kaga ba dai Banu Isra'il ba ne ba. Sannan ya zo a hadisin Imran ibn Hussein wanda ya karbo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Imran dan Hussein ya ce inna khairakum qarni, inna khairukum qarni, inna khairakum qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Manzan Allah ya ce mafificiyar al'umma, mafificiyar al'umma wadda tafi alkhairi shine karni, al'ummar da na zamani da su. Sai ya ce su mallazina yalunahum, daga su sai masu bi masu, su mallazina yalunahum, daga su sai masu bi masu, su mallazina yalunahum, daga su sai masu bi masu. Imran dan Husaini ya ce fala adari a qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba da qarnihi marratayn aw salasan. Yace bai sani ba bayan karnin sa biyu ya faɗa ko uku. To kaga waɗannan karnoni da a cikin al'ummar manzon Allah aka yi su, ba cikin Banu Isra'il ba. Kuma manzon Allah ce su ne mafificiyar al'umma. Sannan ya zo a wani hadisi, shi ma hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Bukhari da Muslim.
Wanda a cikinsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an masa majikin al'umomi. Kowane annabi yana zuwa yana wucewa da al'ummarsa. Ce ya ga wani annabi ya zo ya wuce, daga shi sai mutum ɗaya. Wani annabi ya zo ya wuce, daga shi sai mutum biyu. Haka manzan Allah ya dinga lissafa. Ya ce kawai sai ya ga wata al'umma ta taho tare da dandazon mutane. Faƙulti, manzan Allah ce sai na ce, ma haza? Waɗannan suwa ne su kuma? Ummati hadhihi, wannan al'umma ta ce? Ƙila, sai aka ce masa, bal hadha Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa ne da mutanensa. Ila unzur ila al-ufuq, sai aka ce mashi, amma kai kalli nan. Yace sai ya ga wata irin dandazon mutane. Sai aka ce, to wannan ita ce al'ummarka. Kaga wannan yana a yawa ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi dukkan sauran al'ummomi na annabawan da suka wuce kafin sa, ciki har da al'ummar Annabi Musa. Da haka nan da Allah ya ce wala qad iktarnahum ala ilmin alal alamina, sai ka ce a zamaninsa ake magana. Amma a zamanin nan na yanzu, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce mafificiyar al'umma. Da haka muna gode ma Allah da ya sanya muka fito daga cikin al'ummar annabin ƙarshe, wadda kuma ita ce mafificiyar al'umma, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine ƙarshen wannan kissa wadda aka kawo ta Annabi Musa da mutanensa. Kun ga Annabi Musa ya je ya yi wa'azi, mutanen Fir'auna sun yi imani, ba su yi imani ba. To kenan ana lallashin manzan Allah cewa Annabi Musa mafa ya je, mutanensa ba su yi imani ba. Kai ma da ka zo yanzu da ba su yi imani ba, me za ka yi? Ka yi haƙuri, wani lokaci na nan zuwa wanda Allah zai raba gaskiya tsakaninka da su. To Allah sa mu cika da imani. Mai na ganin ana ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi akan wata gabar kuma a cikin wannan sura mai albarka insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi ba mu ladai. Abinda muka karanta a kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Muna ƙara roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don tausansa da kuma rahamarsa. Halin da muke ciki na tsadar rayuwa da tsadar abubuwa da ƙarancin kuɗi, ƙarancin fetur, ƙarancin kaza, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya yalwata mana, ya sauka mana da arzikinsa da rahamarsa, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.